Zaka ji kamar na ɗauki zafi in aka zo irin wannan gaba, tsinannun haushi suke bani, malam.
Wallahi.
Da ƙarfi mutum ya ƙi Allah wai dan ɗaya yarda da salafawa da 'yan ɗariƙa.
Kai.
Wa ya sa ka yin shi'a? Ka bar ta in ba ta yi maka.
Shikenan.
Yanzu dan Allah malam, dan Allah, in na hito na ce ma duniya ba mu la'ana, wani basalafe ya ɗauko babin nan ya karanta min, ban ji kunya ba?
A ji kunya sosai ma kuwa, ko zai
Na roshe ko ba roshe ba?
Ka rushe tun.
To shine wa'annan munafukai 'yan shi'a siyasa, wai mu 'yan shi'an London ne, ba Allah muke nuhi ba, ba a imma muke nuhi ba, wai mu Ingila ni an hayo ne Ingila nake ma aiki.
Subhanallah.
Da Allah nake ma rantsuwa, inda Ingila ta ban kwangila da sun bi ni. A yawaita tsinuwa ga Banu Umayya, wai wani ɗan iska ya ce mana wai ba a zagi.
Allah saka.
Billahi alaika, shin shi'a ta uban wa suke yi su? Mikyalul Makarim, duk wanda bai san shi ba a Hausa to bai ma san komai ba a cikin duniyan. Kuma ga littafan da suka yi magana akan sahibul asr wa zaman.
Alayhi salatu wassalam.
Mujalladi biyu ne, ga mujalladin sa na ɗaya, wanga na biyun a shafin takarda 471 ya kulla al'amru as-samin, sunan unwanin al'amru as-samin wa sab'un, al'amari na 78, yawaita tsinuwa akan Banu Umayya, ce ɓoye da bayyane a cikin majalisoshi da kan mimbarori, in dai ba tsoro ba taqiya, ni ba ni tsoro kuma ba taqiya, to wa zai hana ni?
Gaskiya ne wannan.
Yanzu wannan littafin Ingila ta bani shi?
A'a.
Wallahi daga Iran ni na zo da shi da kaina daga Iran.
Eh, Allahu akbar.
In kuma na Ingila ne, to su zo to na muna wannan littafin Mikyalul Makarimi, littafin Ingila ne, shi ne nake karantawa. Dan haka ni dan shi Ingila ne, ni dan kwangila ne.
Karin bayani akan kamar kalmar tsinuwa, la'ana. Ta kamar su waɗannan mutane waɗanda suka ce makiya Ahlul Bait matuƙa da gaske. To malam, sau tari za ka ji muna samun challenge haka ko wanda akan cewa wai shi ai gaba da addinin musulunci ba magana ke akan tsinuwa ba.
Na'am.
Akan cewa kuma idan ma misali sai kuskure, to sai mai amfani da wallazina ja'u ba'di yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wai to mu dinga amfani da wannan, mu dinga cewa Allah ya fi musu mana.
Maulana, Kana ji na?
samu. Na'am.
Daga abun da nake ake daga babban abun da ake challenging dina a duniya Hausa da shi, wannan shine mawqif din mu na la'ana ga makiya Ahlul Baitin Nubuwa.
Na'am.
Mushkilan da ke da kwai shine wani manhaji ne ko wani ajanda ne ke da kwai na wasu jama'a, wata tafiya ta wasu.
Na'am.
Wayannan su ne ‘yan wahada da takribi. Su waɗannan a mahangansu duk abin da za su yi don su iya haɗuwa da salafawa da wahabiyawa da me yake da suna da sufaye za su yi.
Na'am.
Saboda ba suna biyayya ba ne ga aƙida 100%. Wata jirkitatta aƙida ce suke a kai ta shi'a da aka canza ma ƙwayoyin halitta. Kuma suna yin wannan ne don samun abin da suka kira wahada ko takribi tsakanin mazahib da aƙidu. Na faɗa, na ƙara faɗa, ina karrarawa, babu wanda ya isa ya samar da haka sai sahibul asr wa zaman.
Gaskiya ne.
Ba wanda ya isa. Ka ji wannan?
Ina ji kamar.
To da wani dalili ne za mu roshe aƙidan mu domin yarda da wasu, don neman yarda wasu?
Babu.
To magana akan la'ana wani abu ne wanda babu abin da ya kai banda daƙiƙi, babu wanda isa ya ce muna wai ba wai abin da suke cewa wai ba halai a imma ba ne, wannan suka ne ga imma injuwa. A Alƙur'ani aya 20 da wani abu Allah ya yi la'ana a cikin su.
Tabbas.
Daga cikin addinin mu hadda li'ani akwai, wanda a fiqhul islami akwai gabar da ma'aurata ka kai hadda tsinuwa ta la'ana akwai.
Gaskiya ne.
To asali akwai wata jama'a a ahli sunna da ake kira al-khashawiyya. Su al-khashawiyya ba su yadda da la'ana ba. Su suna cewa har Iblis ba sai ka la'antai ba, dan ran kiyama Allah bai tambaye ka dan mi baka la'anci Iblis ba, amma in ka la'anci wani Allah zai tambaye ka dan mi kai. Mu mun yadda, mun sani ran kiyama Allah ya tambaye mu dan muka tsine ma wayannan rumuzu din bata. Sannan dalilin da yasa kaga na riƙe wuta kan wannan mas'ala, wayannan barayun imani da ke son samar da 'yan shi'a masu kama da 'yan salafiya, wannan baka ajanda nake yaƙa. Wallahi a duniya Hausa sai na faɗi wa al'umma haƙiƙanin shi'anci.
Allah taimaka mana su.
Saboda haka in muka yi shiru muka ƙyale masu wannan bakar aƙida ta ɓata aƙidan shi'anci na haƙiƙa, Za su zo su sakawa, su samar mana da wasu 'yan shi'an da ba su da bambanci da 'yan salafiya. Ba abin da ya haɗa shi'a da salafiyanci, ba abin da ya haɗa shi'a da sufanci.
Har sufanci, na'am.
Ba ɗai ba ne. Sannan billahi alaika, saurara ni ka ji malam, kana saurara ni ka ji, kai mustafsir ne, mustafsir ne kai.
A ba da kai tare mutum.
Abin da nake nufi.
Ni ne ka kore shi.
Okay, na gane. To ka sauraran, kamar ni da an mustafsir, na taso bisa aqidan ash'ariyya. Kana ji na?
Ina jin ka.
Na karanci aqidan malikiya. Abinda aka koya min tun ina yaro, wa kaffu amma shajara bainahum. Ni tsallake wannan shimge da ni ga gaskiya ta iyalan gidan annabta. Kuma yanzu bayan na zo a shi'a, wani ya koma ya ce min ba a ɓacin rumuzu, min raba shi da aƙidar da ni baro.
Babu.
Bai zama rainin hankali ba?
Gaskiya ne.
Rainin hankali ne. In zan yarda da wannan, wallahi zan koma ba ash'ari, amma ba da sunan shi'a ba.
Gaskiya ne wannan.
Saka babu dalili ko kaɗan, bari in ga in zan gani da wuri. Babu dalili ko kaɗan. Dama abin da ya sa ka gani buɗe wuta ga irin wannan ababuwa shine lokacin da muka fahimci cewa wai suna ce muna a imma ba su yi umarni da haka ba, wai wannan ba shi an ci ba ne, wai mu ƴan kwangila ne, London ce ta yi kwangilan mu. To za mu ku sauke kwangilat, za mu ci gaba da aikin kwangilan. Bari in gwada maka waɗannan mutanen ƙarya suke yi. A turasu ɗin shi'a akwai zagin maƙiya iyalan gidan annabi. A'a, ƴan shi'a ne waɗannan, wasu ƴan shi'a ne waɗanda shi'ancinsu ba na a'imma ba ne, su ne ke son su ɓata aƙidan shi'anci. Ita abba mu ba da dama a duniyar Hausa duk yadda za a yi da mu. Na rance da Allah ina shi'a ban bari. Abu guda ne, ko a ruhi ni ko a kashe ni. Kuma wallahi ran da suka matsa in nan masa wata ratsawa, wallahi sai sun mutu da bakin ciki na. Ina ɗaga musu kafa, ana shiga na ana kira ni dan kwangila ne, ba dan shi'a ba ne, ni ba wahabi ne. Har nake ji wasu wawaye wai mu kawai yan izala Jos muke. Sai na yi dariya, to su kamar suka biru Gombe suke kenan, yan izalan Kaduna. Malam, kalla min wannan littafi. Kaga wannan littafi?
Na'am malam.
Sunan littafin Mikyalul Makarimi fi Fawaidi Du'a lil Qa'im.
Na'am, amma zai ƙara mai musu sunan littafin.
Sunan littafin Mikyalul Makarimi fi Fawaidi Du'a lil Qa'im.
Na'am malam.
A wannan littafi yana cewa daga ciki ya ce al'amru as-samin wa sab'una, al'amari na 78, ikisarul la'ani ala bani Umayya, a yawaita tsinuwa ga bani Umayya. Wai wani dan iska ya ce mana wai ba a zagi.
Allah saka.
Billahi alaika, shin shi'a ta uban wa suke yi su? Bari mu ji. Sai ke cewa sirran wa alaniyatan, a zagi Banu Umayya ɓoye da bayyane, fil majalisi, a cikin wurin majalisoshi, wa alal manabiri, da kan mimbarori, malam yakun khawfan, matukan ba tsoro, wa taqiyatun, ba taqiya. Kaji wannan?
Ina ji malam.
Wannan littafi sananne ne a duniyar shi'a, ba wanda ya ce mana dan London ya yi shi. Mawallafin littafin shine Ayatollah Haji Mirza Muhammad Taqi Al-Musawi Al-Asbahani, Faqih Ahmad Abadi. Mikyalul Makarim, duk wanda bai san shi ba a Hausa to bai ma san komai ba a cikin duniyar. Amma ga littafan da suka yi magana akan sahibul asr wa zaman.
Alayhi salatu wassalam.
Mujalladi biyu ne, ga mujalladin sa na ɗaya, wanga na biyun a shafin takarda 471 ya kulla al'amru as-samin, sunan unwanin al'amru as-samin wa sab'un, al'amari na 78, yawaita tsinuwa akan Banu Umayya, ce ɓoye da bayyane a cikin majalisoshi da kan mimbarori, in dai ba tsoro ba ta ƙiya. Ni ba ni tsoro kuma ba ta ƙiya, to wa zai hana ni?
Gaskiya ne wannan.
Yanzu wannan littafin Ingila ta bani shi?
A'a.
Wallahi daga Iran ni na zo da shi da kaina daga Iran.
Eh, Allahu akbar.
In kuma na Ingila ne, to so to gwada mana wannan littafin Mikyalul Makarimi littafin Ingila ne. Shi ne nake karantawa, dan haka ni dan shi Ingila ne, ni dan kwangila ne.
Gaskiya ne malam.
Kana ji na malam, zaka ji kamar na ɗauki zafi in aka zo irin wannan gaba, tsinannun haushi suke bani malam.
Wallahi.
Da ƙarfi mutum ya ƙi Allah wai dan ɗaya yarda da salafawa da ƴan ɗariƙa.
Kai subhanallah.
Wa ya sa ka yin shi'a ka bar ta in ba ta yi maka?
Shikenan.
Yanzu dan Allah malam, dan Allah in na hito na ce ma duniya ba mu la'ana, wani basalafe ya ɗauko babin nan ya karanta min, ban ji kunya ba?
A ji kunya sosai ma kuwa, ko zai
Na roshe ko ban roshe ba?
Ka kawo shi tun
To shine wa'annan munafukai ƴan shi'a siyasa, wai mu ƴan shi'an London ne, ba Allah muke nuhi ba, ba a imma muke nuhi ba.
Wai mu Ingila, ni an hayo ne Ingila nake ma aiki.
Subhanallah.
Da Allah nake ma rantsuwa, inda Ingila ta ban kwangila da sun bi ni. Wallahi bi da zan yi. Da Allah nake ma rantsuwa.
Sai ma.
Kana bayyana da mallam?
Na fahimta sosai ma.
To mu da tafi gaba. Sai ce ala kauni zalika mimma yataqarrabu bihi ila maulana alaihi salam. Yace tsine ma Bani Umayya a majalisoshi da kan mimbarori yana daga abin da ke sa ka samu kusaci zuwa ga shugabana sahibul asr wa zaman, mudafan ila annahu min afdalil a'mal, tare da cewa la'ana ga Banu Umayya daga mafi ɗaukaka ayyuka, wa ahabbuha wa ahammuha, da kuma mafi soyuwa da mafi muhimmanci. Wani munafikin Allah ɗan siyasa ya zo ya ce mana ba a bacin sahabbai, ba a bacin Banu Umayya, ba a la'ana, in karɓa gare kaiwa.
Gaskiya ne.
Kana bayyana na malam?
Ina fahimtar ka.
Saboda haka wannan mas'alan gaya Mikyalul Makarimi gashi ba ya kulla abin nan unwani al'amru as-samin wa sab'una ikisarul la'an ala Bani Umayya. Dai dan a zauna lafiya da salafawan gari, dai dan a zauna lafiya da yan dariƙa, sai in ce maka ba a la'ana, in hito ni in ce wai a imma ba sa yi, qaddalaltu izan wa ma ana minal muhtadin.
Gaskiya ne.
Saboda haka malam, kaji dalilin da na riƙa yasa ga duk kowa katta wayannan kattan banza, mutanen banza, ba ruwana da ita.
Gaskiya ne.
Ba dan shi a London zaka ce min ba, ko na Isra'ila zaka ce min, na karɓa. Akwai ranar alkiyama da zan haɗu gaban ni da kai a gaban Allah. Mai hukunci Allah ne, ran nan zai mana hukunci da wayannan mutanen.
Allah ya kai.
Ni ina a inda nake ina da rauni, ba ni da ƙarfi, kuma ban iya hana a faɗa ba, kuma wasu suna faɗa da waɗanda nake ji da waɗanda ba na ji, amma Allah ya san su, ya san adireshin ɗin kowa, babu mai kubce ma Allah. Duk wanda ya ce ni ɗan kwangila ne, na kai ƙara shi ga Allah, amma ba bashi. Da haka magana ni dan shi'an London ne, mu ƴan wahabiyan shi'a ne, mun yarda su ƴan siyasan aƙida haka za su faɗa gare mu, tunda mun ƙi yarda wata ƙasa ta samu aljihu mu zama ƴan aiki ƴan barandanta, ba mu yarda. Shi'an ta rubuce muke yi, ba ta ɗan siyasa ba, ba wani ɗan siyasan da isa ya sa in mai aiki. Saboda haka wannan yarhe malam, ba wai a wannan duniya ne ba an ka kashe Husaini dan Fadima Zahra salamullahi alaiha, aka ce dan tawaye ne.
Subhanallahi.
To waye Ismail Garba?
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni ai? Shirka duk irin wannan al'amurra irin rashin gaskiya da mi aka tara mayaka aka yaƙi Imamu Ali, da zumman Imamu Ali ba mai addini ba ne, dan tawaye ne, maƙiyin annabi ne, a haka aka yaƙe shi gaba da gaba. Bale ni Ismail Garba na yi marhaban da wannan mawqif din nasu na cewa ni dan kwangila ne, na karɓa. Cewa ni dan shi'an London ne, na karɓa, amma akwai ran da za su yi bayani a gaban Allah. Amma dan Allah dan annabi, wa'annan mutane in ƴaƴa ne su ba shegu ba, su zo su ce waɗannan abubuwan ƙarya ne, ba su a littafan mu.
Shikenan.
Su zo su ce ƙarya ne, abin da na faɗa a Mikyalul Makarimi ɗin nan ƙarya ne, babu shi. Kuma mai Mikyalul Makarimi ɗan shi'an London ne. To malam, kaji abin da yasa da ni fahimci wani munahuci ne an ka sako. Ana muhawalan samar da 'yan shi'a, amma waɗannan 'yan shi'a waɗanda aka ma da 'yan salafiya, wannan ajandan nake yaƙa a duniyar Hausa. Wallahi ko ban da ko addini ko ni ɗaya na sai ci gaba da yaƙa ta har rana ta ƙarshe.
Allah ya dafa mana.
Kuma duk sanda suka matsa kaimu zan matsa kaimi, wallahi ina kai inda zan hana su bacci, za su yi baƙin ciki da nadama. Har yanzu ina ɗaga musu kafa, amma wallahi in aka je gaba zan sa su ɓacin rai da damuwa.
Allah.
Ina gaya musu, ba barazana ke su sani. To saboda haka malam, akwai mutane da yawa kan layi, saboda haka wayannan maganganun suna da yawa, ba iya nan ya tsaya ba. Kana ji na?
Eh.
Ba iya nan ya tsaya ba. Akwai inda yake cewa ma rawahu Sheikh Suduq rahimahullah fil khisal an amir al-mu'minin fi zikri manaqibihi as-70. Yace a wajen ambaton manqabobi 70, ya ce wa amma ar-rabi'a wa 50 fa inni sami'tu rasulullah, na ji manzan Allah yana cewa ya Ali, sayal anuka Banu Umayya, da sannu ya Ali, Banu Umayya za su tsine maka, wa yaruddu alaihim malakun bi kulli la'ana alfun la'ana. Yace mala'iki zai maida musu duk la'ana ɗaya da suka yi la'ana 1000. Fa iza qama alqa'imu la'anahum 40 sana, in sahibul asr wa zaman ya tsayu zai tsine ma Bani Umayya shekara 40. Wayannan munafukan Allah sun ce su awakilan sahibul asr wa zaman, su a ƴan shi'a na asali, mu ƴan London ne, amma kuma ba sa zagi makiya Banu Umayya. In kuma ka ga wanda ya kashe su ko makiyin su kai ya bai su ce makiyin Allah kake. Kaga mazalumiyar su ta hi mazalumiyar iyalan gidan annabi. Wani irin gigita ne wannan? Wani irin rashin adalci ne, rashin hankali wannan? Kai wanda ya zalunce ka abin la'ana ne da zagi an yarda. Wanda ya zalunci Ahlul Bait, in ni tsine mini dan London nake, zan ci gaba da zama dan London.
Malam, magana na da faɗi. Ka taɓo ni inda nan ne tension ɗina yake.
Wallahi malam.
Na'am, salamu alaikum.